Cikas a yanzu, amma ku gina yadda aka gina ku har kuka hau, ku gina 'ya'yanku mana, ku gina jikokinku da za su zo nan gaba. Kar su zo suna cewa Allah ya isa tsakaninmu da iyayenmu da suka sun cuce mu, sun mai da mu bayi. A'a, mu dinga Allah ya musu albarka, Allah ya taimaki iyayenmu, Allah ya gafarta musu kurakuransu, domin su suka ɗora mu akan wannan hanyar, su suka ɗora mu akan wannan turban, su suka mana kaza, su suka mana kaza. Yau ba wanda bai shiga cikin harkan rudewa ba. Fulanin nan da muke tare da su, kowa ya san Bufulatani bai da wani aiki illa kiwo. Shanunsa ne, abubuwansa ne, a jejinsa yake rayuwa, ba wuta, ba ruwa, ba hanya, ba makaranta, ba komai. Haka ake matsansu, ake matsansu. Ina tunawa a 1983 na karanta wata jarida na aka buga a nan ƙasan cewa daga yankin Kamaru, abin da ya kamo tun daga garin Fulanin nan, tun daga Senegal ya kewayo ya shigo Kamaru, ya kewaya haka da ya kewaya Afirka ɗin nan, duk inda zirin inda Fulani suke aka yi mapping ɗinsu cewa za a mai da su Kiristoci duka. Tun daga wancan lokaci ajanda tana tafiya a hankali. Aka je aka saye shanun Fulani kakaf, aka basu suka zama mai, suka zama masu kiwo. Shanu ga sunan bila adadin, amma ba nasu ba ne. Kamar yadda aka yi mana da kamisho, da mu ne masu motoci, mu ne masu komai, sai aka mai da mu 'yan kamisho. Yanzu kamishan ma ba ma iya yi. Gonaki namu ne, mu muke yau har cikin gonakinmu za a zo a sai mana komai, an mai da mu sai dai a ba mu kodugo mu je mu yi noman a zo a kwashe, ba namu ba ne. Ya za su rayu? Suka fara fashi da makami. Dama bai san addini ba, ba koyar da shi ba. Na ce ba makaranta, la Arabiya wala boko wala ta zamani, babu. Bai san komai ba, sai dai sunan shi Jauro. An gama, ya gaba ya tashi a tutan babu, dole ya ɗau makami. Ya ɗau makami, wasu suka shigo suka yi amfani da su. Tun ana fashi, ana zuwa a kaɗa shanu a tafi da su. Ashe wannan ma ɓata lokaci ne. Alhamdulillahi, mun samu ci gaba na wannan lokaci. Ba a yawo da kuɗi. Kana da kuɗinka za ka sa a banki, ka je ko ina ka cire kuɗinka. Ok, ku kun yi wayo, to mu ma mun yi wayo. So yanzu ba kuɗin ba ne, eh, to yanzu mun daina maka fashin ba tunda baka da kuɗi, kai za mu ɗauke, a je a kawo mana kuɗin har gida. Ka je a yanka maka kuɗi, hankali ba zai karɓa ba. Wani har ya mutu bai taɓa ganin wannan kuɗin ba, ya gansu ma da idon shi bai taɓa gani ba. An kama shi an ce sai sun kawo, sun kawo, wani su kashe. Ka taɓa ganin wani wanda aka kama yana kidnapping yana regretting, ko ana hira da shi ya ce shi ya yi baƙin ciki da ya yi wannan abu? Babu, har yau. Dariya ma suke yi, don shi dama bai da addini. Wannan laifin waye? Laifin al'umman nan ce. Masu kuɗi kuna nan da kuɗinku, sai za a biki a je a dinga mannawa yara daloli, masu waƙa ana manna musu daloli, ake manna ba nairori ba. Amma ga 'yan uwanku a jeji ba san alwala ba, ba san tsarki ba, ba yanda za a yi a koyar da su. Dole sai mun farka daga wannan baccin. Malamai, illolinmu ta fi yawa, sun fi yawa. Kowa ya karatu sai ya dawo birni ya zauna. Sa'annan babu tunanin ya za a yi a tanadi waɗanda suke ƙauyuka. In kai ba za ka je ba, za ka iya taimakawa ka ɗauko wancan da yake ƙauye a zuwa ilmantar da shi, ya koma ya koyar da mutanensa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, haka ya dinga yi wa sahabbai. A ji a ebo wannan, ebo nan, ebo nan, a zuwa a tarbiyansu, sa'an nan a mai da su, sai su koma su zama su ne ambassador na koyar da shauran 'yan uwansu. Babu wannan. Sarakunanmu sun zama abin da ake wasa da su. Da sarki aka ce wannan sarki ne sarkin yanka, Allahu akbar. Da ido na wayannan idan dinan kuke gani, na ga wayanda suke zuwa suke ɗiban kofatan dokin sarkin Kano suna shafa a jikinsu suna neman albarka. Kofato, ƙasa inda aka doki ya wuce an iba ana iba, to ina kuma jikin sarkin in ka taɓa shi? Yau ya zama abin wasa, kowa sai abin da ya ga dama da shi, saboda su ma sun sauke. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin Hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yan uwa masu albarka, shekara 60 da samun yanci, kuma shekara 60 muna ruguza yancinmu. Yanci a duniya ba wanda zai samu sai kai zaka nema wa kanka yanci. Ba wani abin da zaka yi wani ya baka. Duniyan nan ba gaskiya take nema ba, tana neman waye ke da ƙarfi. Ƙarfi zaka nuna, shi kenan, ka nuna kana da ƙarfi sai a tafi da kai. Yau shekara nawa ana zama a kan teburi za a sasanta tsakanin Falastinawa? Rikicin Falasɗin rikici ne da ya shafi Baitul Maqdis, ya shafi dukkan aƙidan al'ummar musulmai. Da aka farkon shi sai ya zama kowa da kowa, kowace ƙasa ta ba da nata gudunmawa. Sai aka ce a wannan rikici ne na Larabawa, so kai da ba Larabe ba an cire ka. Kamar yadda aka mana, muna arewa a dunkule, haka zo aka daddatsa mu. Waɗanda suka daddatsa sun daddatsa da kyakkyawan manufa, domin na samu cikakken labari a wanda ya san abin, amma mu kuma ba mu yi amfani da damar ba, sai muka bari ta kubuce mana. Daga baya suka zo suka ce to rikici ne a Laraba, amma rikici ne na Gabas ta Tsakiya. So kaga shauran Laraba da ba sa Gabas ta Tsakiya an ware su. Mu ma a nan arewa aka ce an yi North East, North Central da North West guda uku, yanki guda uku an gama da su. Muna nan dai a ɗan dunkule, a ɗan dunkule ɗin, amma an yayyanka mu. Da aka tashi sai aka ce a'a, yanzu an yanka mu, muna da jihohi guda 12 ko 16 ne ko nawa ne. Sai kenan ana rabawa sai zama Jigawa da Kano ba shiri, abin mamaki. Borno da Yobe ba shiri, abin mamaki. Kaduna, Katsina ba shiri, abin mamaki. Gombe, Bauchi, ran da aka ce an ba Gombe jiharta, lambar Bauchi aka dinga cirewa ana ɗaurawa a ƙasa, ana yawo da shi a cikin garin Bauchi, ana ketawa. Ƙofar shiga, ƙofar fita Bauchi, in za ka fita ta gabas, sunanta Ƙofar Gombe. A ranar aka canja aka mai da ita Ƙofar Wambai. Gaba aka haɗa ko kuwa soyayya? Nasarawa ana raba ta da Filato, kun ga yadda Filato ta zama jahannama. Ashe wannan yayyankawan da ake yi, in ana yi ne don amfani mu, ba amfani ya kawo mana ba, ya kawo mana sharri ne da kuma rarrabuwan kan al'ummanmu. Yau gashi waya ce kudancin Zaria, idan musulmi yana zaune a wurin, ce bako ne, a kama kashe shi. Wanda 'yan uwanmu ne, 'yan uwanmu ne na zaman ƙasa. Ina masu hankalin cikinmu? Don me ba za mu zauna da su ba mu gaya musu gaskiya? Idan ziga ku ake yi, ku yi haƙuri, kar a ziga ku, mu 'yan uwanku ne. A ɗauko musu tarihi a nuna musu. Sardauna lokacin duk ba shi ya ɗaga su ba? Duk wani wanda yake ba musulmi ba a nan ƙasan, Sardauna bai nuna musu ƙabilanci ba. Ya ɗauke shi, ya kai shi, ya zama babba, ya yi komai. Ashe inda ana so a bautar da ku a lokacin da mulkin yake hannun mutanenmu, da sai su bautar da ku, amma su suka mai da ku mutane. So wa'yancan da suke ziga ku, kar ku manta shekaran Sudan nawa suna yaƙi akan kar ƙasan ta rabe. Shekara nawa an zubar da jini, an zubar da, an kashe mutane, an asaran dukiya. Daga ƙarshe mai ba ta rabu ba? So ku aje wannan a cikin kundin tarihinku, ko ba daɗe ko ba jima. In kuma an raba ƙasan, bayan da za a yi Jaba ya tashi ya koma Enugu, bayan da za a yi mutumin Kagoro ya tashi ya koma Lagos. Muna nan a nan, mu ne ‘yan uwanku, ku ne ‘yan uwanmu, maƙautaka muke. Mun haɗu a ƙasa ɗaya, mun haɗu a yanki ɗaya, mun haɗu a wuri ɗaya. Yaran kuma da kuke yi, in kun haɗu da wancan mai yaran da wancan mai yaran, ba za ku iya yi ba, dole sai kun yi Hausa. Ashe Hausan ita ce ta haɗa mu. Saboda haka dole ne mu tsaya sosai mu duba wannan abubuwa, mu zauna da 'yan uwanmu, mu zauna da su lami lafiya, su zauna da mu lafiya. Kowa arziki na Allah ne. Malamai, ku tashi sosai, ku ɗebi yara ku tura su su je su ilmantar da mutane, ku ɗebo mutanen can ku kawo su zo a ilmantar da su. Masu kuɗi, ku kawo dukiyarku, ku kawo dukiya a yi aikin Allah da ita. Masu mulki, ku taimaka. In an zauna lafiya, mulkin ku zai zauna lafiya. In ba zauna lafiya ba kuma ba za ku iya yin mulkin ba. Wannan huɗuba ta tsawaita yau saboda shekaran ku 60, shekara 60 kuma yana da yawa, to bai kamata in gajarta huɗuban ba.
Ya kamata in tsawaita ta domin mun kai shekara 60. Ni ma nan na fi shekara 60 ɗin. Ba na ga muku 1960 wani abu na je wani wuri ba. Na fi shekara 60. Kawai kendiri ne da Allah ya min da ƙarfin lafiya da Allah ya bani. Nake tsaye sai in awa 3 a nan ina muku magana, ban damu ba. Saboda haka a lokacin ba kamun ban ci Indomie ba, ina ƙarami. Tuwo na ci sosai da abin nan na ci, na samu lafiya. Na ci zogale, na ci kaza, na ci kaza. So ku yi haƙuri, yau ne kawai tunda ba ruwa. Muna fata saƙon ya kai ga waɗanda ya kamata su ji. Muna fata iyayenmu da suke nan gurin, wanda sun ga jiya sun ga yau, su yi wani hoɓɓasa don Allah su samu su ga yadda za a yi a gyara wannan lamari. Muna buƙatar tsaro. Tsaron nan ya fi komai mu a wurinmu. Yaranmu in an sa su su je aikin soja ko 'yan sanda sun fi kowa lalacewa, sai wanda Allah ya tsirar da su. Saboda haka muna buƙatan mu samu waɗanda za su dinga monitoring. An koma tsarin federal, tsarin mai ake kira tsarin Najeriya, tarayya, tsarin tarayya. Amma kwata ɗin da ake ware kowane ɓangare, mu ba ma cike namu, ba a ba mu, kuma kuna nan a ciki. Dan an ɗauke ka an ɗora ka a sama can, kana sama, ƙasan baka san me ke gudana ba. Wallahi shirme ne, za a yi ta cutar da al'ummanka. Idan aka ebi sojoji, ku duba, ku duba, ku duba, ku gani a list, Kaduna State mutum nawa aka ba, Kano mutum nawa aka ba, 'yan jihar ne ko wasu ne suka zo aka cike musu gurbi da su? Zamfara mutum nawa aka ba, Sokoto mutum nawa aka ba, Plateau mutum nawa aka ba? Sannan wurin da yake akwai majority na musulmai, musulmai nawa ne, Kirista nawa ne? Wurin da yake akwai majority na Kiristoci, Kiristoci nawa ne, musulmi aka ba, musulmi nawa aka ba? Saboda aiki za mu yi gaba ɗayanmu, mu taimaki junanmu. Sannan a samu wani kwamiti na musamman na dattijai na sulhu tsakanin ƙabilun da suke rikici da junansu, a sulhunta su, a nuna musu mu 'yan uwan juna ne, ku yafe wa junanku. Maganan gona da gona, eh to shikenan, gwamnati ba tana da fili ba, ta yanki wani filin ta bayar, sannan ta ba su kuɗi ta ce to ku je ku yi. Wayannan Fulani a ebi mutane da yawa a tura su, a kirawo su, ba shanu kuke buga, a sai shanun, ina ce kuɗin ake kwashe a je a fati da su, a sai shanu a ba su, ku koma ku yi kiwon ku, wannan naku ne ba na wani ba ne, ku je ku yi kiwon ku. So ba ma so mu sake ganin wani akan titi yana kaza yana kaza. Wallahi za a iya, amma 'yan siyasa ba za su bari ku yi wannan ba, domin suna amfani da wannan. Sannan da an tayi rikici a ce rikicin addini, rikicin addini. Ku gaya min rikicin addini ɗaya a Najeriya. Duka rikicin da aka yi na siyasa ne. Rikicin addini ba ka ga malamin addini ya wuce gaba ba. In tsakanin Musulunci ne da Kiristanci ake faɗa, za ka ga limami shine a gaba, fasto shine a gaba. Amma ka ga mutum bai iya karanta Fatiha ba, wai shine kuma yake magana akan rikicin addini. Rikici ne kawai na siyasa da kabilanci da neman sai na rayu sai na fi wane, ko kuma hasada, wane ya zo yana da kuɗi ya yi arziki a nan, mu ma sai mun karya shi, sai mun yi arziki. Wannan shine kawai. Yan uwa masu albarka, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya zaunar da mu lafiya. Allah ya yafe ma iyayenmu da suka bar duniya suka yi wannan ayyuka, Allah ya yafe musu kurakuran da suka yi. Dattijai da suke cikinmu, waɗanda suke nan har yanzu suka ga jiya suka yau suna kuka da hawayensu, ba su da ƙarfin da za su iya wani abu. Allah Maɗaukin Sarki ya saka musu na abin da suka yi, Allah kuma ya ba su ikon su kira waɗansu sa a gyara abubuwan da ake yi. Shugabanninmu da suke kan karagar mulki su sani cewa gobe za su sauka su dawo kamar mu, to su ma su gyara. Allah ya ba su ikon gyarawa. Allah ya sa su zama sun yi aikin da za a ce musu madalla ba madalla tir ba. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya yafe mana, ya kawo zaman lafiya a Najeriya. Sojojinmu da suka tsaya tsayin daka, waɗanda suke yi da gaske, Allah ya ƙara taimakonsu. Wanda suke kawo kuma zagon ƙasa, Allah ka san su, ka san yadda za ka yi da su, Allah ka yi mana maganinsu. Haka duk jami'an tsaro da ke magana a kai.
Kowanne wasu yana nan wuta shi zuciyar shi tana ruruwa saboda yana ganin abin da ake yi, amma ba zai iya yin komai ba. To Allah ka san su, Allah ka taimake su, Allah ka dora musu madafan mulki sai zama yana hannunsu, su zama su ne za su tsaya su gyara mana wannan. Maluman mu Allah ya haɗa kansu, Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi wajen faɗakar da al'umma. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Akwai ɗaya daga cikin 'yan balantiyan mu da suke zuwa suke share masallacin nan, suke wanke wannan fitilun da suke sama, mahaifin shi ya rasu. Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa, Allah ya yafe mishi. Akwai wanda suka rasu, Allah maɗaukin sarki ya yafe musu. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بماء وثلج وبرد. اللهم قهم فتنة القبر وعذاب النار. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa Balaraba Jigo sauƙi, kuma ya samu sauƙi alhamdulillahi. Duk dai tsufa ne, yau da kullun ne, amma muna roƙon Allah ya ƙara muku lafiya, ya ba ku dama ku abin nan. Muna nan tafe, ga kanan ga hakimi, duk da ƙyar ake tashi, da ƙyar ake zama. Ga ɗan iya shi ma ya lallabo yana zuwa ko da yaushe. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki da ya ba mu irin waɗannan dattijai. Ga wazirin fika, duka da tsufansu kullun sallah ba ta wuce su. Wannan shine tsufan da ake buƙata. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ƙara musu lafiya. Shugabanninmu Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki a abin nan. Na je gidan sarkin mota ɗazu, ban same shi ban gaishe shi, kwana biyu ban gan shi ba. Shi ma gashi nan ya lallabo ya zo. Ga tsohon alƙalinmu, duka kowa da kowa muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka kowa da alkhairi. Allah ya ba ku lafiya. In Allah zai karɓi ranmu, ya karɓi ranmu muna masu imani, la ilaha, muna cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ga jagoranmu Dr. Ahmad, muna tare, muna nan kuma ana ci gaba da harkokin da'awa. Muna roƙon Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah maɗaukin sarki ya ba shi lafiya. Mahaifin shi da ya ɗora mu akan wannan turba, muna roƙon Allah ya yafe mishi duk abin da muka yi na lada, Allah ya kai mishi ladan shi ma da shi da duk shauran malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya. A nan wannan shine fasaran huɗuban mu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana kurakuranmu, sartsan harshe muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mana.